Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Pantami da 'yan Najeriya sun fusata dangane da maka yaran da aka yi a kotu wanda ake zargin su da ɗaga tutocin Rasha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Da yau ku fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Pantami da mutane sun fusata da maka ƙananan yara a kotu saboda zanga-zanga. An yi matuƙar mamaki da aka ji gwamnati ta tuhumi yara da aka kama da zanga-zanga da zargin cin amanar ƙasa. Lauyan gwamnati ya faɗi hikimar shigar da ƙara a kotu tarayya da ke Abuja, amma an soki matakin da aka ɗauka. Mutane da dama da yawa sun yi tir da yadda aka tsare ƙananan yara da ke cikin yunwa ana tuhumar su da manyan laifuffuka. Gwamnatin Najeriya ta gurfanar da yara da ake zargi masu ƙananan shekaru ne a zargin neman hamɓarar da farar hula. Bayan da suka halatta a gaban kotu, mutane sun ji haushin shari'ar da yara. Abin da ya fusata su shine ganin yadda aka tsare waɗannan yara fiye da kwanaki 3 saboda sun fita zanga-zanga tun watan Ogas. Haka zalika ana zargin cewa ba su kai shekaru 18 ba balle a gurfanar da su a gaban kotu, wanda ya jawo cece-kuce. Bayan nan ana tuhumar yaran tsaro da rashin kula da su ta hanyar ba su abinci da kuma yanayin da aka gansu mafi yawancinsu a cikin kotun. Bugu da ƙari sai aka ga alƙali ya ba da tarar naira miliyan 10 a matsayin belinsu bayan tafiya da aka yi da su zuwa birnin tarayya Abuja. Haka shi ma malamin musuluncin nan wanda ya riƙe ministan sadarwa na ƙasa, wato Abubakar Isa Pantami, ya yi tir da kama yaran da aka yi a shafinsa na X. Malam Isa Pantami ya yi kira ga 'yan sanda su yi maza su ɗauki matakin kare waɗannan bayin Allah da ya gani. Zanga-zangar lauyan gwamnatin Tinubu ya fayyace dalilin maka ƙananan yaran. Tsohon ministan ya yi tir da ganin bidiyon yaran ne, inda yake cewa bai kamata a sake bari irin haka ta ƙara faruwa ba. Adeyanju Deji ya koka a shafinsa na Facebook yake cewa an wuce da yaran zuwa gidan yari da ke Kuje saboda sun gaza samun beli. Ɗan gwagwarmaya da yanzu ya zama lauya ya ce sai da ya yi kuka ranar Juma'a a kotun ganin cewa da wahala a saki yaran. Wani Dr. Abubakar Hidima ya zargi gwamnatin da tsare waɗannan yara babu gaira babu dalili, ya kuma buƙaci a fito da su. An zargi alƙalai da 'yan sanda da zalunci. Ja'afar Ja'afar wanda fitaccen ɗan jarida ne ya yi Allah wadai da alƙalai da 'yan sanda, ya ce da hannunsu a duk wani zalunci da ake a ƙasar nan. A nan ne kuma Amnesty ta tsayawa yaran da aka kama. Daman can BBC Hausa ta rawaito cewa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya ta yi tir da gurfanar da yaran a kotu. Ta ce kama mutanen ya saɓawa dokokin kare haƙƙin ɗan ƙasa da ƙasa. Haka shi ma ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Peter Obi, ya nemi a binciki tsare yaran. Ana haka kuma aka ji Peter Obi ya buƙaci ministan shari'a da jami'an tsaro su yi bincike kan yadda aka gallaza wa ƙananan yara. Dan ɗan takarar shugaban ƙasar na Labour Party ya yi magana a shafinsa na X, ya ce bidiyon ƙananan yaran a gaban alƙali abin tada hankali ne. Dalilin gurfanar da ƙananan yaran a kotu.
Lauyan gwamnati wato Barista Rizamost Ekele ya ce a cikin waɗanda aka kama akwai masu iyali da waɗanda sun gama jami'a. Amma wannan batu nasu 'yan Najeriya sun ebe shi a matsayin ƙarya da kuma renin hankali. Wanda a cewar waɗansu mabiya shafin sada zumunta, ba iya wannan yara ne suka yi zanga-zanga ba, a duk jihohin Najeriya an samu yara ƙanana da manya wanda suka yi zanga-zanga, bai kamata a huce akan iya waɗannan ba. A nan ne muka kawo wannan ƙarshen labarai, sai kuma a bidiyon mu na gaba.